Ba wanda ya san wanda ya rubuta ƙawa'idi. Ni ne na gaya muku, garin zakule-zakulen mu kawai muka gano cewa can ne suka rubuta shi a jihar Zamfara ta yanzu, a Kwatarkwashi. Bayan dutsen nan na Kwatarkwashi, an taɓa samun wasu Mu'tazila waɗanda ƙarshen daular Usmaniya, farko-farkon daula ta Muhammadu Bello, wato ƙarshen rayuwar Ɗan Fodiyo, suka fara tawaye, suka fara kaza, suka fara kaza, suka zo nan suka kafa ɗan gari. Ba Kwatarkwashin ba fa, don kar ku quoting ɗina wrong, a bayan dutsen Kwatarkwashi ɗin. Ni na je na yi research ne jama'a, har sai da na samu wanda yake soil scientist da archaeologist suka taya ni yin binciken. Bincike ne ƙayyimi kuma rubutacce ne. Suwaye suka zauna a wurin da muka fara bincikowa tun daga Sokoto har muka zo muka gano. Wasunsu ma sun to wucewa ne, ga sunan, wasunsu mutanen Adamawa ne, wasunsu mutanen Cameroon ne. Haka suka zo nan sai suka taru, sai suka zama Mu'tazila, suka yi itizali daga daular Usmaniya, ma'ana suka fita daga manhaji na Ahlus Sunna da suka kafa daula a nan. Na daga abin da ya sa ma aka kasa gane wa ya rubuta littafin shine su a aƙidar su, in ka rubuta littafi ma ka sa suna a jiki, kayan riya, ba dan Allah ba ne a aƙidar su. Saboda haka sai zama babu sunan mu'allifin a ciki. To shikenan, kuma sai zama littafin gargajiya a Najeriya. Yan dariƙa suka jefa Salatul Fati, wannan ya je ya ɗauki littafin Al'ufi ya rubuta. Haka dai aka yi ta jajjona littattafai a ciki. Wasu ku ga sun sa addu'ar yankan kaza da addu'ar yankan zabo da addu'ar yankan talotalo, duka dai kowa ya ga dama sai dan jona abin da zai jona a ƙarshe da sauransu. Don haka za ga Ƙawa'idi nake ce mishi littafin al'umma ne. Kowa ya taso in ya jingina, to tunda ba mai shi, ba wanda ya da'awar shi yayi. To yanzu ku ji wannan. Kun san abin da na so in yi a lokacin da bincike na ya gano min waye ya rubuta Ƙawa'idi ko? To sai na fitar da shafuffuka masu yawa wajen tabbatar da ingancin maganata. Amma ni kaina bincike na sai zama bai gano ba. Kawai abin da na iya ganowa inda aka rubuta, inda shi ma ga mafi rinjayen zato ne, inda na gano aka rubuta, amma waye bidabti ban gano ba. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa masu bincike in suka zo, akwai wannan Muhammad Baba wanda mun zauna, Baba wane ne, Ustaz da muke ce mishi, wani dan Ghana ne haka nan, mun zauna gida ɗaya da shi a nan Muciya, number 7 Zobe Road, yana sama da mu. Da ya je rubuta wa wasu Turawa wani littafi da ya bahasi a kai, littafin yana nan a makarantar nan. Da ya zo kai kawai sai ya ce mu'allifun majhul, wanda ya rubuta littafin ba a san shi ba. Wannan magana gaskiya ita tafi dacewa asalatan, saboda bidabt wane ne. To inda ka gano, kuji, inda ka gano ko, to ba kawai zuwa za ka ce malam wane ya rubuta Ƙawa'idi kawai ka wuce ba. Sai ka tabbatar waɗanne tools, waɗanne kayan aiki na bincike kai amfani da su, yaya kai binciken, ko kun fahimta, har ka iya kaiwa ga wane ne. Sannan a ina ne shi wanan ya faɗi ya rubuta wannan littafin, a ina ne wani ɗalibin shi, a ina ne kaza, ko kun gane abin da malamin zai mana kenan. Wannan littafin yanzu a wannan zamanin musamman, ku ji wannan bugun da Mashhur ya mai ko da awwali marra ake ganin shi. An buga littafin wani ɓangare nashi mujalladi biyu kamar yadda za mu zo mu ji, tun kafin mai littafin ya rasu. Amma samar da littafin cikakken shi a haka duniya ta gan shi, to Mashhur ya fara yin shi. To kenan yanzu dole Mashhur ya iya tabbatarwa da duniya ya tabbata Hilali ya rubuta wannan. Musamman ku ji, Hilali ya rubuta tarihin shi kusan shekaru 40 da suka wuce, ya aika wa Muhammadin al-Majzub, wannan mai Ulama'un wa Mufakkiruna Araftuhum, da kanshi ya aika ma mai wannan littafin cewa ga tarihi na kuma ga jeren giyar littattafai na a ciki, kuma ba a ga wannan littafin ba. Amsar haka shine a wancan lokacin bai rubuta ba. So kun ga yanzu da Mashhur ya fito da littafin, duk da ike an buga littafin ƙarshen rayuwar mai littafin, ko kun fahimta, amma bai isar ba kawai Mashhur ya zo kawai ya ce littafin na Taqiyuddin Hilali ne. In ya ce na Taqiyuddin Hilali ne, sai wani ɗan bana bakwai wanda bai kware da ilimi ba sai ya je ya ɗauko wannan ya ce wannan duk tarihin da ke cikin nan, ko dai shi malamin ne da kanshi ya je ya zauna da su, ya hira da su malaman, ko kuma shi ya sa suka aiko mishi.
To kaga sai ya zama shi Taqiyuddin Hilali, kuna ji, shi ya rubuta da hannun shi ya aika wa da Majzub cewa ga tarihi naka rubuta, ga kuma littafan da na rubuta. Ya lissafa su kaf a ƙarshen tarihin. Gashi a nan shafi na 193, daga nan ya fara tarihin har ya zo inda ya lissafe mishi littattafan gaba ɗaya, bai rage komai ba. To yanzu wannan idan ka zo ka duba a nan, ba za ka ga littafin Sabilun Rashad ba. To idan shakka ta kama ka, me zai faru? To kaga sai ka ce to mashhur ƙarya ike. Kuna fahimtar muhimmancin wannan irin babin? Saboda haka za ka ga duk lokacin da ka zo da wani sabon littafi za ka zo ka gabatarwa da jama'a ko, to kana so ka kana buƙatar ka tattauna wannan ainihin fakara ɗin. Ita ce ainihin sihhatu nisbatil kitab ila kaza. Misali, akwai wani fitinannen mutum a ƙasar Masar, jama'a, lokacin da kawai ya sha giyar wake ta buga shi, ta jahilci nake nufi, da ya tashi kawai sai ya ce littafin Al'ummu ba Imamun Shafi'i ya rubuta ba, almajiran Shafi'i ne suka tattara maganganun Shafi'i. Da malaman hadisi suka tashi za su yi mai raddi a Misra, kun san da me suka yi mishi raddi? Hajjuhu bil asanid. Sai suka ce littafin Al'ummu ya tabbata daga Shafi'i, almajirin shi Rabi'u ya ruwaito, ga isnadi, ga kaza, ga kaza. So da haka ina fatan ku koyi wannan, don na san a Najeriya galibi ba. Ran da duka ɗauki Raddul Azhan na Abubakar Gumi za ka yi ta haƙiƙin shi, yana da kyau ka tabbatar da wannan sihhatu nisbatil kitab ila Sheikh Abubakar Mahmud. Domin me? Domin tafsirin zai shiga wata duniya ne mai tsawo yanzu, ya tashi daga locality mu. An fahimta? To kana buƙatar duk wanda ya san Abubakar Gumi a wani ɓangare na duniya, amma mai yiwa bai san Abubakar Gumi da wannan littafin ba. Kun fahimta, jama'a?